Yau 11 ga watan Oktobar shekarar 2025, duniya na bikin ranar 'ya mace ta duniya. Rana ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations, ta ware domin ƙarfafa muryar 'ya mace da kare hakkunansu, tare da tallafawa ci gaban 'ya'ya mata a faɗin duniya. Wannan rana ce da ke tunatar da mu cewa 'ya mace ginshiƙin rayuwa ce, domin ita ce tushen tarbiyya, kuma ita ce mafari ga ilimin al'umma, kuma ita ce uwa wacce ke kawo ci gaba ga al'umma, domin babu ci gaba idan aka bar mace a baya a cikin kowace al'umma. Sai dai fa duk da irin wannan nasarori nata, 'ya mace na fuskantar ƙalubale da yawa. Ana hana ta samun nagartaccen ilimi, kuma ana tilasta mata auren dole tun kafin ta girma. Ana tauye mata 'yancinta tare da dishashar da muryarta a cikin al'umma. Ana cin zarafinta ta hanyar fyaɗe, duka ko musgunawa. Ana nuna mata wariya a gurin aiki ko shugabanci. Amma shin ko kun san cewa wannan ba shi ne ci gaban da muke fatan samu a cikin wannan zamanin ba? Ba mu je mu ji ra'ayoyin jama'a tare da sauraron yadda suke kallon wannan al'amari.
To, alhamdulillahi, ita 'ya mace ita al'umma ce, gina ta kuma kamar gina al'umma ne. Kamar da 'ya'ya mata sukan samu ƙalubale saboda ƙarancin ilimi, duk abin da za a yi sai a ce a'a, ita mace ne, duk wani abu na ci gaban rayuwa sai a ambace ta ita mace ne, wanda kuma hasali ita ya kamata a ce an inganta ma rayuwa, saboda ita ce uwa, ita ce mai reno. Duk wanda ya zama wanan ta ƙarƙashin ta ya zama wane. To kin ga wannan abu ne mai mahimmanci, ba wa mata ilimi misali da kula da rayuwarsu da abin da ya kama da haka, saboda mata su ne ginshiƙin al'umma. Tabbas mata abun kulawa ne, abun a lura da su ne. Misali hasali kamar yadda gwamnati yanzu take ɗauko, kamar mu nan a Gombe, gwamnati ta ɗauko wani tsari misali na bawa 'ya'ya mata ilimi kyauta, misali daga matakin firamare har zuwa sakandare. Wannan gaskiya ya kamata kowace gwamnati ma ta koyi da irin wannan abu ne mai kyau. Kuma wannan rana ce ta musamman wanda misali ya kamata ko da ba ma wannan ranan ba, a samu wasu ƙungiyoyi da gwamnatoci misali da wasu hukumomi dai ya kasance misali irin wannan abubuwa ana tunawa da su saboda inganta rayuwar 'ya mace. Wannan shine.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hanyoyi na kare haƙƙin mata da kuma samun ingancin rayuwa yana tafe ne daga yanayin gidaje da kuma yanayin background ɗin da mace ta taso. Sannan kuma ba wa mace ilimi shine abin da ya fi muhimmanci a cikin rayuwar 'ya mace. Saboda yanzu ilimi na Ƙur'ani da na boko, yanzu in mace tana da ilimi na boko da na Ƙur'ani, gaskiya ƙimanta yana ƙaruwa ne sosai. Sannan kuma da jan hankali na iyaye da kula da 'ya'yansu mata sosai, yanayin zamantakewansu a makaranta da kuma a gida, mu'amalansu da ƙawaye da abokai hakan nan. Gaskiya shi ma zai taimaka wajen kare haƙƙin 'ya mace ta taso ba a cikin wani mummunan yanayi ba. Wannan shi ne abin da zan ce.
To masu kallon mu, kun ji ra'ayoyin jama'a? Ya tabbata cewa ba za a taɓa samun ci gaba a cikin kowace al'umma ba muddin aka bar 'ya mace a baya. Ilmantar da 'ya mace ba alfarma ba ne, haƙƙinta ne da ke kan iyayenta da sauran al'ummar gari. Kare ta kuma daga cin zarafi ba kyautawa ba ne, wajibi ne a cikin kowace al'umma. Ba ta dama a rayuwa ba raba alheri ba ne, adalci ne. Idan ana son samun kyakkyawar al'umma, sai an daina maida mace baya a cikin kowane al'amari. Har sai mun rungumi ba ta ilimi a maimakon zaluntar ta, sai kuma mun ba ta dama a maimakon mu dinga bambanta ta da sauran al'umma. Ita mace ginshiƙin al'umma ce, sai mace ta tashi ƙasa take tashi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. A madadin gidan talabijin na Bakandamiya TV, muna taya dukkan 'ya'ya mata da ke faɗin duniya murnan wannan ranar.